Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya sharhin fina-finan Indiya da tarihin fina-finan Indiya da jaruman gaba ɗaya, wato Hindi Film Cinema Bollywood, tare da ni Umar Ahmad Gambo, wanda aka fi sani da Umar Na Gudu, a cikin YouTube channel ɗina mai suna Umar Na Gudu. To, da fari dai muna tafi da muhimman kanu ko muhimman labarai wanda suka gudana a cikin wannan satin a masana'antar shirya fina-finai ta Indian film. So akwai labarai da muka ci karo da su na shahararrun jaruman nan wanda yanzu tauraruwarsu take kan tsaiko, irin su jaruma Alia Bhatt, ya ga babban producer Mukesh Bhatt, kuma kanwa ga sananniyar jaruman nan wato Pooja Bhatt, jarumar fim cikin fim ɗin Angaraksha, kuma ya ga fitacciyar jaruma Sonia Razi. To, jaruma dai Alia Bhatt, inda aka ganta tana ta shirye-shiryen sabon aikinta wanda mahaifinta zai mata a cikin wannan shekarar ta 2020, mai suna fim ɗin Dark, wanda already part 2 ne wannan. An riga an yi part 1 ɗin shi tun wuraren 1998. Fim ɗin da ya haɗa da Sanjay Dutt a cikin fim ɗin tare da jaruma Pooja Bhatt, ya ga jarumi kuma director producer Mukesh Bhatt. So yanzu a wannan shekarar wannan babban daraktan still Mukesh Bhatt da ya ƙara zuwa da remake part 2 ɗin wannan films ɗin, wanda ya casting yarsa Alia Bhatt a ciki. Yayin ga mahaifi ga wannan shaharar jaruma wato Alia Bhatt, wannan babban producer Mukesh Bhatt kuma director su da zai mata wannan fim ɗin part 2 na wancan fim ɗin da yau babbar yarsa mai suna Pooja Bhatt. So Alia Bhatt, wannan dai fim ɗin shine fim na farko da mahaifinta zai fara yi mata, sakamakon yayi fina-finai da dama wanda suka shahara, wanda tun lokacin kan a haifi ita kanta yarinya, irin su Gumra, sannan irin su Dark da yi wa ita jaruma Pooja Bhatt, sannan irin su Angaraksha da dai sauransu. A kwana-kwanan nan 2015 zuwa 2016-17 ya yi wasu jarumai fina-finai wanda suka karɓi a duniya, musamman irin su wannan fim ɗin da aka daɗe ana maganarsa ba ma iyakacin masana'anta ta Bollywood ba, a duk duniya, wato fim ɗin Aashiqui, wanda ya casting ɗin Shraddha Kapoor, ya gida ga wannan jarumin wato Shakti Kapoor, wanda yake play role ɗin boss ko kuma comedy, da Aditya Roy Kapur. Sannan still a 2016 ya zo ya tare da jaruma Vidya Balan fim ɗin nan wanda duniya ita ma ta amshe shi hannu bibbiyu, mai suna Hamari Adhuri Kahani. So yanzu dai ya dawo don yi wa yarsa wannan fim ɗin, inda Alia Bhatt ta yi matuƙar nuna farin ciki sakamakon mahaifinta za ta fara aiki da mahaifinta. Tun shigar ta masana'antar Bollywood a 2012 ba su taɓa aiki da mahaifinta ba sai a wannan shekarar. Nan tagwayen ma'auratan wanda suka angwance a shekarun da suka wuce, wato 2018. Wayannan ba kowa bane face shahararrun jaruman nan, wato jaruma Priyanka Chopra tare da angon nata mawaki, fitaccen mawaki wanda yake ƙasar America, tare da takwarar auren nata wato jaruma Deepika Padukone. Suna nan suna ci gaba da gudanar da soyayya su tare da more shagalin amartakansu. Sannan daga gefe mun hango jaruma Anushka Sharma, duk da ita ma kwana 2 ba a ga 'yan jarida sun tuntuɓe ta domin kwan sun ganta a wajen wani shaƙatawa tare da angon nata, wannan shahararren dan wasan ƙwallo wato Virat Kohli. To, takwarar da auren nasu wato jaruma Deepika Padukone, ana ta ɗan raɗe raɗin kan cewa ta samu juna biyu, kamar abin da ya faru ga jaruma Priyanka Chopra 'yan watannin da suka wuce, sakamakon an ganta a wani asibiti wanda ake duba masu ɗauke da juna biyu tare da mahaifiyarta. To, duk da bata fito ta ga wa 'yan jarida shin me ya kai ta ba, awo ne ya kai ta, akwai cikin ko babu. To, muna nan dai muna dakon yaya abin zai kasance. Haka takwarar tata wato abokiyar auren nata jaruma Deepika Padukone, ita ma muna nan muna sauraron shin me a ƙasa. Tare da ni Umar Na Gudu a cikin zauren nan na Muleka India, daga bakin ni Umar Na Gudu, fatan alkhairi a gare ku masoyana. Adab Koriya Kasam.